Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Rayuwar Zaituna kashi na 30. Ko tsayawa da kyau motan bata yi ba ya fito da gudu. "I want to see her, I want to see my wife." Ihun da yake yi kenan lokacin da ya shigo cikin station ɗin. Da ƙyar wani inspector ya ja shi zuwa ofis ɗinsa inda ya tambaye shi wa yake nema. Yana kiran sunan Zaituna, inspector ɗin ya ce, "Oh, the Muslim girl with the homicide case." Zuhair ya buga desk ɗin gabansa da ƙarfi ya ce, "My wife is not a murderer, you fool." Zuhair sanannen mutum ne a Las Vegas, yana cikin top 10 masu kuɗin garin. Don haka duk zagin da yake wa inspector ɗin haƙuri kawai yake bashi. Daga ƙarshe ya aika a taho da Zaituna ofis ɗin. Zuhair tsayawa ya yi yana kallon ƙofa sai huci yake yi. Lokacin da aka shigo da ita, ko ankwa da ke hannunta ba a cire ba, duk fuskarta ya kumbura saboda kuka da kuma bacci da bata yi ba jiya. Yana gani sajan ɗin ya buɗe ankwar ya cire mata, kallonta yake yi tun daga sama har ƙasa, ya kasa ƙarasawa inda take. "Baby girl," ya furta da raunatacciyar murya. Hawayen da take dannewa ne sai gashi sun fara zubowa. Ya yi saurin ƙarasowa wajenta ya rungume ta ƙyam a jikinsa. "Baby, I'm sorry. I'll get you out of here, I promise." Ba abin da ta iya faɗa sai hawaye kawai da take ta yi. Kusan minti 2 suka ɗauka a haka kafin ya janye jikinsa ya ce, "Kin ci abinci?" Maimakon ta bashi amsa sai ta ce, "Ba ni na kashe ta ba." Ya sa babban yatsarsa ya goge mata hawaye ya ce, "Na sani, shi yasa ba zan bari a taɓa min ke ba." "Ka kai ni wajen mommy na please, ina son ganin mommy na." Maimakon ya bata amsa sai sake rungume ta ƙyam a jikinsa. Shi kansa a wannan lokacin daurewa yake yi, amma da zai yi kukan ko zai ji daɗi a ransa. Zuwan lauya ɗinsa ya yi daidai da result ɗin da aka kawo daga asibiti. Jiya da aka kawo Zaituna sai da ta suma sau biyu saboda tashin hankali. Wannan ya sa aka kira likita ya zo ya duba ta ya kuma ɗauki jininta don a je a mata gwaji. Bayan ya karanta result ɗin da recommendation ɗin likita sai ya kalli Zuhair ya ce, "Congratulations, Mr. Zuhair, your wife is pregnant." "What?" Zuhair ya faɗa yana zaro idanu. Inspector ya mika masa takardar don ya karanta. Da farko mamaki ne ya kama shi saboda ya san ba abin da yake shiga tsakaninsu. Can sai ya tuna da wannan dare, daren da ya yi bikin cika shekara 34 a duniya. "She's pregnant, Zaituna is pregnant with my child," ya faɗa yana nuna kansa, sai kuma hawaye ya fara zubo masa. Lauya ɗinsa ya dafa kafaɗarsa yana masa barka. Ya jima yana cikin sauƙi kafin daga baya shi da lauya ɗin suka yi gefe suka tattauna kan abin da Zuhair ɗin ke so a yi. Bayan sun dawo lauya ya gabatar wa inspector ƙudurinsu na son a ba su belin Zaituna. Inspector ya masa wani kallo irin baka san ma me kake faɗa ɗin nan ba. "She's charged with murder," inspector ɗin ya faɗa da kakkausar murya. Lauya ya ce har kafin a gama investigation Zaituna suspect ce, don haka saboda lafiyarta a ba su beli ɗinta. Inspector ya ƙi yarda da wannan zance, don haka suka tafi wajen ogansa. Abu dai bai zo da sauƙi ba don sai da aka yi ta ja in ja. Zuhair ya yi ta kiraye-kirayen waya kafin bayan kusan awa 5 aka ba su bail ɗin Zaituna, amma za ta koma gida ne a matsayin house arrest. Ba ita ba fita daga gidan sai idan za ta zo station for questioning ko kuma asibiti emergency. Ba a tsaya a nan ba, sai da aka sa mata wani tracker bracelet a hannunta wanda zai dinga monitoring movement ɗinta. Tana rungume jikin Zuhair haka suka fito daga station ɗin suka shiga mota sai gida. A cikin mota ma lafewa ta yi jikinsa tana sauke ajiyar zuciya akai-akai. Suna fitowa daga motar ya ce ta hau bayansa ya shiga da ita cikin gida, amma ta ce za ta iya tafiya. "Are you okay?" Ya tambaya a karo na ba adadi tun fitowarsa daga station. Ta ƙaƙaro masa murmushi tare da gyaɗa masa kai. Ɗakinsa ya shiga da ita, ya zaunar da ita a bakin gado yayin da ya tsuguna gabanta ya ɗaura hannunsa a goshinta ya ji zafi. "Jikinki da zazzaɓi, bari ki ci abinci sai mu je asibiti, kin ji?" "Zan yi sallah," ta furta da dasasshiyar muryarta. "Ok, bari na haɗa miki ruwa sai ki yi wanka kafin ki yi alwala." Har ya tashi zai shiga banɗakin sai kuma ya juyo ya ce, "Ina babu inda ke miki ciwo?" Ta girgiza kai. "Ba kya jin ciwo a cikinki?" Nan ma ta girgiza masa kai. Har sai da ya shiga banɗakin kafin ta daina kallonsa.
Yana fitowa ya ce ta shigo, ya haɗa mata ruwan. Ka tafi, zan iya wankan da kaina. Baby, baki da ƙarfin jiki, ki bari na taimaka miki. No, zan iya. Ban yarda ba, ki bari na yau kawai na miki. Allah zan iya. Are you sure? Ta gyaɗa kanta. Ba don ya so ba haka ya fita daga banɗakin ya rufo mata ƙofa. Ɗakinta ya wuce ya ɗauko mata kaya kusan kala biyar haɗe da kayan bacci ya taho da su nasa ɗakin. Ƙwanƙwasa ƙofar da aka fara yi ya sa shi tashi daga kan gadon da yake ya fito. Yana ganin Ben sai ya haɗe rai, cikin kakkausar murya ya ce, "How dare you, Benedict? We are brothers, Ben. Ta ya za ka min haka? Ta ya za a arresting Zaitun ba na gari amma ka kasa kira na ka faɗa min? Ba don Faisal Khan ya kira ni ba, da haka zan yi ta zama ba tare da na san abin da ya faru da ita ba? The conference was important to you, to the company and" "To hell with the conference, Ben!" Ya daka masa tsawa. "She's my wife, Ben, my wife." Kalmar "my wife" ya ɗau daƙiƙai yana echoing a kunnen Ben. Haka Zuhair ya ci gaba da yi wa Ben masifa. Duk wani frustration da yake ji a kan Ben ya sauke shi. Tunda suke yau ne irin hakan ta faru tsakaninsu, wanda hakan ya kuma tada wa Ben hankali. Shi da yake ganin nan da 'yan kwanaki idan aka yi zaman kotu aka tura Zaituna zuwa jail zai samu damar janyo ra'ayin Zuhair gare shi, daga ƙarshe ma ya bayyana masa soyayyar da ya jima yana masa, sai gashi al'amura na shirin taɓarɓarewa. Tunanin da ya tsaya yi ne ya sa bai ji lokacin da Zuhair ɗin ya shige ciki ba, sai ƙarar ƙofa kawai ya ji. Ya dunƙule hannunsa yana huci tare da ayyanawa a ransa tsugunne bata ƙare ba. Yana shiga ɗakin ya ganta tana ƙoƙarin saka kaya, doguwar Dubai abaya ta saka mai launin ruwan toka. Me za ki ci? Zan yi waya da mommy na. Ki fara cin abinci tukunna, please. Ta girgiza kai ta ce, don Allah ka kira min mommy na. Tausayi ta bashi, don haka ya zaunar da ita ya ce zai kira. Yana fito da wayar sai ga kiran Chef Green, yana ɗauka cewa ya yi, "Send her to my room." Ya kalli Zaituna ya ce, "Doctor za ta shigo ta duba ki. Idan ta tafi sai na kira momin." Bata ce komai ba sai ma kwanciya da ta yi a kan gado tana tunanin ƙaddararta. Da likitan ta shigo, akan idon Zuhair ta mata duk wasu tambayoyi da gwaje-gwaje da za ta yi. Bayan ta gama ta kalli Zuhair ta fara masa bayani akan dole Zaituna ta rage tunani saboda jininta zai iya hawa kuma hakan zai yi barazana ga cikin da ke jikinta. Duk wannan bayanin da take, Zaituna ido kawai ta zuba mata tana jin maganar likitan bambara ƙwai kamar wani yaren Rasha. Bayan ta tafi ne Zuhair ya dawo kusa da ita ya riƙe hannunta ɗaya ya kissing sannan ya ce, "Ki cire komai a ranki, matuƙar ina raye ba wanda zai kai ki jail. I will protect you and our baby." Maganarsa ta ƙarshe sai ya sake dagula mata lissafi. Ciki? Ta furta tana kallon sa. Yes Zaitun, kina da ciki. Lokaci ɗaya sai jikinta ya hau rawa. Ciki? Ta sake faɗa a ruɗe. Ya gano abin da take tunani don haka ya yi saurin jawo ta jikinsa yana faɗin, "Forgive me, Zaitun, I actually I." Wayarsa ta shiga ƙara, don haka ya sa hannu ya ɗauka. Zaitun's mom ya gani a screen ɗin. Allah sarki, ba su ma kira ba amma ita ta kira. Mommy ce, ya faɗa yana nuna mata screen ɗin. Har ta gama ringing ɗin bai ɗauka ba. Ina tunanin kar mu gaya mata abin da ya faru saboda kar hankalinta ya tashi. Zaituna ta gyaɗa masa kai. Lokacin da ya kira ta, ringing ɗaya ta yi aka ɗauka. Bayan sun gaisa take tambayar ina Zaituna don tun jiya tana neman lambar ta baya shiga. Bata san tun jiyan wayar na hannun 'yan sanda ba. Wayar ce ta samu matsala, Zuhair ya faɗa a taƙaice sannan ya sa wa Zaituna wayar a kunne. Adaeze, kina lafiya dai ko? Mommy. Sai kuma ta fashe da kuka. Adaeze, me ya faru? Baki da lafiya ne? Zuhair ya miki wani abu ne? Mommy, pray for me. Ta faɗa cikin kuka. Hankalin Mommy ya tashi ta ce, ba wa Zuhair masa magana. Zuhair ya maida wayar kunnensa. Me ya samu ‘yata? Me ka mata? Ya sani a yadda ta rikice ɗin nan, in dai ta ji abin da ya faru da ‘yarta ƙila heart attack zai kama ta. Don haka ya gyaran murya ya ce, "She's pregnant. Tana kuka ne saboda ba ta da ƙwarin jiki, ba ta iya karatu kuma sun kusa fara exams." Mommy tun da ta ji kalmar pregnant sai ta ɗan ji sanyi a ranta. Bayan ya mata bayanin sai ta nemi magana da Zaituna inda ta yi ta mata nasiha tare da bata tips na yadda za ta kula da kanta da kuma yadda za ta dinga duba karatu. Zaituna ta daure ta mata godiya sannan ta sake jaddada mata akan ta taya ta addu'a. Mommy ta ce kullum ma tana yi mata. Bayan Mommy ta ajiye wayar sai ta riƙe baki. Yadda suke waya da Zaituna da kuma video call sai take gani kamar babu abin da ke shiga tsakaninta da Zuhair. A tunaninta Zuhair ne ya ɗaga mata ƙafa zuwa ta ƙara girma kaɗan.
Ashe, ashe, dama tsakanin miji da mata sai Allah. Bayan ta gama jimamin zancen cikin Zaituna, sai kuma TJ ya faɗo mata. Ta goge hawayen da ya fara zubo mata tana faɗin, "Duk inda kake, na san Allah na tare da kai. Ina ji a raina baka mutu ba, kuma za ka dawo gare mu. Za ka zo ka tarar da ɗanka Abubakar da ɗa ko ‘yar da Zaituna za ta haifa." Daren farkonsu ne ya faɗo mata yadda ta samu soyayya daga wajen TJ, ta kuma ji jiki a wajen ɗan fulaninta. Ta buɗe durowa da ke gefen gado ta ciro hotonsa, hoto ne lokacin yana bautar ƙasa. A duk lokacin da ta ga hoton nan tunowa take yi da mafarin komai, mafarin haɗuwarsu wanda ya kawo su har ga aure da samun zuri'a. Ta sa hannu tana shafa fuskar TJ da ke ɗauke da dariya. Abincin da Zuhair ya kawo mata kaɗan ta iya ci saboda ko kaɗan ba ta jin taste ɗin komai a bakinta. Idan ta tuno da cewa ana tuhumarta da laifin kisa, sai ta fara furta "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Nan da nan sai ta ɗan ji sanyi a ranta. Cikin da ke jikinta kuwa zuciyarta kokwanton abin yake. Wai ‘yar ita ɗin nan ne take da ciki? Wai lokacin da suka je Finland Zuhair ya mata irin abin da ake yi idan aka yi aure? Sai kuma ta ji kunyar Zuhair ya kama ta. Motsi kaɗan Zuhair zai fara tambayar ta ko lafiya. Bayan ta yi sallah ta kwanta, daga baya da Zuhair ya je ya wanka shi ma ya zo ya kwanta kusa da ita, ya jawo ta jikinsa ya rungume ta. Ko jimawa da bacci bata yi ba, ta fara mafarkin abin da ya faru. Gawar Linda da ta gani, yadda police suka sa mata ankwa suka tafi da ita, tambayoyin da aka fara mata bayan sun isa station har ya sa ta suma a wajen saboda gigicewa. "I didn't kill her, I didn't kill her." Ta farka a zabure tana faɗa da ƙarfi jikinta na ɓari. "Hey Zaitun, relax, relax, I'm here." Ya fara faɗa a kunnenta bayan ya rungume ta jikinsa sosai. Kafin bacci ya sake ɗaukanta sai kusan bayan awa 2. Bayan ya tabbatar baccinta ya yi nisa ne ya miƙe ya shiga banɗaki ya ɗauro alwala. Alina ta faɗa masa duk lokacin da yake cikin damuwa ya tashi da dare ya yi nafila raka'a biyu ya gaya wa Allah damuwarsa, insha Allahu zai samu sauƙi. Rabon da ya tashi sallah da dare tun kafin Alina ta rasu. Bayan rasuwanta kusan ya koma gidan jiya ne, don duk abubuwa na ibada da ta ɗaura shi a kai watsar da su ya yi. Ya jima yana yi wa Zaituna addu'a bayan ya yi sallar kafin ya dawo ya kwanta kusa da ita. Washe gari za su je station ƙarfe 10, don haka tun ƙarfe 9 suka shirya. Wasu 'yan jarida sun zo gidansa tun da sassafe, amma ya sa securities ɗinsa suka kore su. Lokacin da suka fito daga mota yana riƙe da ita yayin da Zaituna ta rufe fuskarta da gyalenta. "Mr. Zuhair, dama kana da aure ne? An ce matarka minor ce, bata cika shekara 18 ba, gaskiya ne? Mr. Ilyas, wasu mutane na faɗin mutuwar Linda Connell yana da nasaba da mutuwar tsohuwar budurwarka Alina Jones. Me za ka ce game da haka? Mrs. Ilyas, me haɗinki da wacce kika kashe Miss Linda Connell?" Kaɗan daga tambayoyin da 'yan jarida ke musu kenan kafin su shiga station ɗin, amma babu wanda ya yi magana cikinsu. Zaituna kam ko fuskarta ba a gani, balle ma ta yi magana. Shi kuma gogon baƙin glass ya saka ya murtuke fuskarsa. Ta samu words of encouragement daga wajen Zuhair kafin zuwan su, don haka ta ɗan nutsu lokacin da ake mata tambayoyi. Bayan an gama da ta fito, Zuhair ya riƙe ta suka fita waje. Daga station suka wuce gida inda private investigator da Zuhair ya ɗauka ke jiran su da information ɗin da ya samu. Ba a kawo report na autopsy da aka yi ba tukunna, amma cross examination da aka yi a wajen crime scene ɗin an samu shaidar ƙafar takalmin namiji a wajen. Sannan duk da an ga fingerprint na Zaituna a jikin wuƙar, babu a wani wajen banda jikin rigar Linda, wanda taɓa ta da Zaituna ta yi ne ma ya sa aka samu. Hakan na nufin da a ce kokawa suka yi kafin ta daɓa mata wuƙa, da za a ga fingerprint nata a wasu sassan jikinta. Zuhair ya ji daɗin feedback ɗin da ya samu don dama ko kaɗan bai ji a ransa cewa Zaituna ce ta kashe Linda ba. Ben kam yana can yana ƙoƙarin bibiyar investigation ɗin da ake yi ko za a iya samun abin da zai sa a gano shi. Da zai je gidan Linda ba ta ƙofar gaban gidan ya zo ba, sannan ya yi disguising kansa kafin ya shiga gidan. Ya yi amfani da extra precaution ta yadda ba za a ga fingerprint ɗin hannunsa ba ko ma wani abu da zai tona masa asiri. Da yamma yana ba wa Zaituna abinci a baki aka kira shi ake sanar masa wai Farha Jibril ƙawar Zaituna na son ganinsa. Baya son hayaniya don haka ya ce a ce mata ba shi da lokaci. Sake kiransa aka yi aka ce wai ta ce tana da abu mai mahimmanci da za ta ba shi ne. Ya taɓa ganin yarinyar a asibiti lokacin da aka kwantar da Zaituna, amma yanayin yarinyar kamar bai yarda da ita ba. Sai dai a halin yanzu yana buƙatar duk wani taimako da zai sa a warware case ɗin nan a clearing sunan Zaituna.
Sai da ya gama bawa Zaituna abinci kafin ya sauko ƙasa. Bayan Farha ta gaishe shi ne ta miƙa masa wani hard drive ta ce, "Akwai wasu evidence da na haɗa a nan wanda zai iya taimakawa Zaituna. In case ma an jirkita wasu evidence ɗin, wannan ma zai iya taimakawa. Calls da aka yi tsakanin Zaituna da Linda ne tun lokacin da suka yi exchanging contact ɗinsu. Sannan akwai footage na lokacin da Zaituna ta shiga library da lokacin da ta fita. Akwai kuma na lokacin da taxi ya sauke ta a ƙofar gidan Linda. Idan an fitar da result na autopsy, za a duba time ɗin mutuwar Linda da kuma time ɗin shigar Zaituna gidan. Thank you, Farha," ya faɗa yana saka hard drive ɗin a aljihunsa. "How's she?" "She's fine." Ta miƙe tsaye ta ce masa za ta tafi. Ya ƙara yi mata godiya kafin ya wuce sama don ko kaɗan baya son barin kusa da Zaituna. Farha na fitowa ta yi kicibis da Ben zai shigo gidan. Tsorata ta yi da yadda yake kallon ta, amma ta dake ta wuce shi ba tare da ta masa magana ba.
Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.